Cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ke cike da tsaunuka da bishiyoyi a cikinsa, akwai wata yarinya da ake kiranta da suna Adama. Ta kasance tana ɗaya daga cikin mata masu kyau a cikin ƙauyen nan nasu. Ita kaɗai ce wadda iyayenta suka haifa. Babanta kuwa ba wani mai kuɗi ba ne, amma ya kasance yana aiki tuƙuru don ya samar musu da farin ciki. Haka ita ma mahaifiyarta ta kasance tana aikatau da wanke kayan mutane domin su samu su tsira. A cikin wannan ƙauyen kowa ya kasance yana matuƙar son Adama, kuma suna ganin girmanta saboda tsananin tarbiyyarta. Kusan kowa na ƙauyen, kama daga manyan ƙauyen har zuwa ƙananan yara, kowa ya san Adama da yanayin tarbiyyarta. Ba wai suna kallonta ba ne a matsayin kyakkyawa, sun kasance suna kallonta ne a matsayin wadda take da tarbiyya. Kai hatta mafatautan da suke wucewa ta bakin ƙauyen su ba sa taimakon kowa a ƙauyen, amma kyan Adama ya kasance yana ruɗar su, inda in suka zo wucewa sukan ba ta kuɗaɗe domin ta kashe. Su kuwa iyayen Adama sun kasance suna matuƙar son ta kuma suna yin iya abin da za su yi domin su gyara rayuwarta, inda suke fatan za ta samu tsayayyen saurayin da zai iya kula da rayuwarta ba tare da sanin cewa wani mummunan abu yana gab da zai faru ba. Sun kasance suna son ta samu kyakkyawan saurayi wanda zai koma sa ta cikin farin ciki kamar yadda suke sa ta. A cikin wannan ƙauyen, Adama ta kasance tana rayuwarta ba tare da wani girman kai ba ko rashin tarbiyya. Idan gari ya waye, ta kasance tana zuwa tana taimakon mahaifiyarta inda take yin saƙa. Wani lokacin kuma ta je ta taya babanta aiki. Ta kasance a haka take rayuwarta kuma tana kasancewa cikin farin ciki a koda yaushe. Ta nan ne inda labarin Adama ya fara, wacce ba tare da sanin rayuwarta tana gab da ta canja sakamakon kyanta da yake ruɗan mutane da kuma sababbin ƙawayen da suke ƙoƙarin shiga cikin rayuwarta. Ana nan ana nan a cikin wannan ƙauyen ba tare da an jima ba. A wani waje a cikin wannan ƙauyen bai da wata tazara sosai tsakaninsu da gidansu Adama, da kwai wasu 'yan mata, Indo da Asabe, sun kasance suna ɗaya daga cikin 'ya'yan masu kuɗi na ƙauyen. Kusan kowa na ƙauyen yana ba su girma saboda irin tarin dukiyan da suke da shi. Sun kasance suna sa kaya masu matuƙar tsada wanda kowa da suke noma tuƙuru ba sa iya siya. A cikin ƙauyen kuwa ba su da ƙawaye saboda suna ganin suna ɗaya daga cikin matan da suka fi kowa a ƙauyen. A lokacin da Adama ta shiga shekara 15, a lokacin kyanta ya ƙara fitowa sosai, kuma hakan ya ƙara jan hankalin mutanen ƙauyen. Kusan kowa na ƙauyen yana so ya zo ya haɗu da ita. Wata rana, Indo da Asabe suna zaune a bakin rafi suna hira suna dariya. Adama ta zo rafin don ta ɗebo ruwa. Bayan ta haɗu da su, ta gaishe su kamar yadda take yi wa kowa na ƙauyen. Bayan ta gama ɗiban ruwan, ta ɗauka bokitinta tana ƙoƙarin juyawa. Indo da Asabe suka kira ta. A nan ne suka tambaye ta ko za su iya zama abokananta. Adama ta kasance ta yi farin ciki sosai saboda bata taɓa tunanin haka ba. Bata taɓa kawowa a ranta matan da suke jin sun fi kowa a ƙauyen nan ba za su iya zama abokananta. Bayan ta dawo gida, ta zo ta samu mahaifiyarta take faɗa mata abin da ya faru. Ta bata labarin yadda suka yi da 'yan matan nan. Baba Adama kuwa bayan ta gama sauraron ta, nan ne inda ta buɗe baki ta yi mata gargaɗi. Ta ce mata yana da kyau ki sababbin abokanai, amma ina so ki kula sosai saboda ba mu da irin arzikin da suke da shi. Za su iya yin ƙoƙarin canja ki, shi yasa nake son duk inda kika shiga ki kula sosai. A nan ta gama mata gargaɗin, Adama ta wuce ta tafi. Adama ta kasance cikin farin ciki sosai, abinda bata taɓa tunanin zai faru a rayuwanta ba shine ya faru. Matan da suka fi kowa jin kansu a ƙauyen nan yau su ne suka nemi ƙawance da ita. Daga nan Adama kusan duk rabin lokacinta tare da wa'annan ƙawayen nata take ɓata su. Sun kasance suna fita tare, su yi wasa tare, kai komai in za su yi tare suke yi a cikin wannan ƙauyen. A nan ne inda rayuwar Adama ta fara canjawa a cikin ƙauyen nan. Ta shigo sabuwar duniya tare da wa'annan sababbin ƙawayen nata. Sabuwar duniya ta shiga wadda take da bambanci da irin duniyar da take ciki. Haka kwanaki suka ci gaba da tafiya. Haka Adama ya kasance duk inda za su je tare suke zuwa. Ƙawancen su ya koma tamkar 'yan uwantaka, inda ya zamanto ita ma Adaman ta fara rayuwa tamkar 'ya'yan masu kuɗi. Hakan da yake faruwa ya zama sabon babi a cikin rayuwar Adama, ba tare da ta san wannan babin wata hanya ce mummuna mara ɓullewa a rayuwarta. Adama da Indo da Asabe wancan su ya girmama sosai. A nan ne suka ji labarin za a yi wani babban taro wanda aka saba yi duk shekara a kusa da ƙauyensu. Indo da Asabe suna son su je wannan abun sosai. A nan ne suke tambayar Adama suna so ta zo su tafi tare. Take Adama ta ƙi karɓar wannan gayyatar saboda ta san babu lallai a gida a batta, saboda ta san halin iyayenta. Amma Indo da Asabe kasance suna ta ƙoƙarin shawo kan Adama, inda suka dinga bata labaran abubuwan da suke faruwa a taron da ababen dariyan da suke faruwa. Nan ne inda suka buɗe baki suke faɗa mata, yanzu fa kin girma, kina da hankalinki, kuma kin isa ki yi komai yanzu. Bai kamata a ce komai zaki sai kin sanarwa da iyayenki ba. Wa'annan maganganun nasu sun ƙara jawo hankalin Adama sosai, nan suka sa ta ta dinga tunane-tunane a kai. Bayan ta gama tunane-tunanenta, haka Adama ta yadda ta ce za ta bi su. Wannan fitar da za ta yi ita ce fita na farko a rayuwarta wanda za ta fita ba tare da ta faɗa wa iyayenta ba.
A wajen taron nan kuwa, kyan Adama ya janyo hankalin kafatanin mazajen da suke gurin. Kafatanin mazajen kowa yana son ya matso kusa ya mata magana, tsabagen kyan da take da shi. Da farko Adama ba wanda take so ta kula, amma Indo da Asabe su ne wa'anda suka ƙarfafa mata gwiwa, suka ce mata ke kyakkyawa ce, kuma da wannan kyan naki za ki iya samun duk wani abin da kike so. Bayan sun gama faɗa mata, nan ne ta samu ƙarfin gwiwar kula su. A nan wani ɗan sarki shi ma ya zo wajen taron, ya ga Adama kuma ya nuna yana son zai haɗu da ita. Suka samu guri suka zauna, sun yi magana sosai. Ita kuwa Adama ta kasance cikin ɗarɗar saboda bata saba ba. A nan ne inda ta fara jin wani abu a cikin zuciyanta, ta fara jin lokaci ya yi wanda ba kowa ya kamata ta dinga kulawa a cikin ƙauyensu ba, saboda ta ji daɗin kasancewan irin wannan sabuwar rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Wannan taron da Adama ta je ya yi matuƙar canja ta, inda ɗabi'unta ma ga mutane suka canja. Ta koma tafiya tana ɗaɗɗaga kai, ta ƙaro kuma jan aji. Yarinyar da aka sani wajen tarbiyya yanzu ita ce ta zo da wata sabuwar ɗabi'a, ɗabi'ar da za ta jefa ta ga halaka da kuma mummunar hanya. Bayan wannan taron ya kasance Adama ko fita za ta yi ta daina faɗa wa iyayenta. Wani lokacin ma ko gaisuwar da take yi wa 'yan ƙauyen ta daina yi. A nan ne inda aka zo murnar ƙara shekararta. Kafatanin mutanen ƙauyen nan kowa ya taya ta murna kamar yadda suka saba duk shekara. Amma a wannan karan akwai wani mutum da ake kiransa da suna Ilu, ya kawo mata kyautarsa a kashegarin ranar ƙara shekararta. Ilu ya kasance yana da tsayi kuma kyakkyawa ne, kusan duk matan ƙauyen suna da mafarkin aurarsa. Ilu ya ci gaba da ziyartar Adama, Adama tana son sa sosai saboda yana sa ta cikin farin ciki. Bayan babanta ya fuskanci Ilu yana zuwa wajenta, nan ya kira Adama ke mata gargaɗin ya dakata da zuwa wajenta. Amma Adama bata saurare shi ba, saboda yanzu jin kan da take da shi yana gwada mata duk abin da ta yi daidai ne. Haka ta buɗe baki take faɗa wa iyayenta, ita fa yanzu babbar yarinya ce, saboda haka tana da daman da za ta yanke duk abin da ta ga yayi mata. A kashegarin ranar da yamma, Ilu ya zo gidansa Adama, ya ɗauke ta suka tafi gidansa. Gidan nasa ya kasance yana da nisa tsakaninsa da gidansu. Ya kasance yana bata kulawa sosai, sannan sukan ɓata lokuta sosai suna tare. Amma a wannan ranar wani abu ne ya faru wanda ya canja komai. Ba tare da wata jimawa ba, Adama ta fuskanci cewa tana da juna biyu. Ta yi ƙoƙarin ɓoyewa don kar kowa ya sani. Ta yi ƙoƙarin zubar da cikin tare da taimakawa ƙawayenta Indo da Asabe, amma hakan bai yi aiki ba. Har sai da ta kai mahaifiyarta ta fuskanta. Ta same ta take tambayanta me ya faru. Da farko Adama ta nuna ba abin da ya faru, amma daga ƙarshe ta buɗe baki ta yi bayani. A yayin da 'yan uwanta suka gane gaskiyan hakan, sun yi baƙin ciki sosai. Haka kafatanin mutanen ƙauyen nan waɗanda suke ganin girmanta suka daina zuwa inda take. Hakan da ya faru, Adama ta ji kunya sosai. Haka ta je ta yi ƙoƙarin samun Ilu, ma Ilu ma ya ma daina zuwa wajenta. Lokacin da iyayenta suka tafi gidan Ilu don su faɗa mai abin da yake faruwa, suka tarar da gidan a rufe, baya nan ya bar garin. Adama ta kasance cikin wa'anda aka yaudara, gashi kuma kowa ya juya mata baya. Kowa abin da yake faɗa ba abin da zai yi da wannan cikin da take da shi. Yarinyar da ta kasance mai farin jini a cikin ƙauyensu yanzu ita ce ta fara fuskantar irin wannan ƙalubalen. Labarin cikin da Adama ta yi ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan, inda kowa yake surutu akan magana. Mutanen da ya kasance da in sun haɗu da ita suna mata dariya, babu abin da yake tsakaninsu sai baƙan magana kuma gulmarta. Gashi wanda ya mata cikin, mahaifin ɗanta, shi ma ya gudu ya batta. Haka su ma ƙawayenta Indo da Asabe su ma sun kasance sun gudu sun batta, suna faɗa mata yanzu ba su da abin da za su yi da ita, don haka ta nemi wasu sababbin ƙawayen. Haka ba yadda za ta yi, ta kasance cikin damuwa da kuma ƙuna a cikin zuciyanta. Bayan juna biyunta ya girma sosai, nan ta zauna tana tunane-tunanen cewa yanzu fa tana gab da zama mahaifiya kuma ba tare da taimakon babansa ba, shi kuma a cikin wani ƙauye da ya zama kowa yanzu yana mata kallon banza. Hakika hakan da ya faru ya sa ta cikin damuwa sosai, inda ta fara tunanin za ta gudu ta bar ƙauyen. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.